Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na 58. Sanye take cikin bridal gown, peach color, an yi kwalliya da white stones masu sheƙi da ɗaukar idanu a gaba ɗaya ƙirjin, da kuma half ɗin ƙasa rigar ta tsaye har zuwa ta bayanta inda yake jan ƙasa. Ta ɗaura jewelry white, yayin da takalmi, turban, mayafi da head ɗinta suka kasance peach. Fuskarta ta sha casual makeup simple, don cewa ta ita ma a mata casual ɗin, in ya so ranar wuni, traditional day ɗin da shiwa da su mama za su yi, sai a yi mata bridal ɗin. Ta yi masifar yin kyau kuwa, gashi kwalliyar ta tafi da shigarta matuƙa. Bridesmaids ɗinta su 10 har da Sakina 11. Khadija bata zo yau ba, ta ce wai sai gobe za ta fara zuwa saboda tana laulayi, kuma jikin ya ɗan motsa. Kusan duk Sakina ce ta gayyato bridesmaids ɗin, 'yan makarantarsu ne, kuma aka ci sa'a suka karɓi gayyata aka shirya anko da su, kasancewa ta faɗa musu da wuri. White gown ce a jikinsu, sai peach ɗin head, takalmi da jewelries da veils ɗinsu farare, ɗinkinsu iri ɗaya sak, don saboda ma gudun samun mushkila dama telo ɗaya ne ya ɗinkuna. Makeup ɗinsu komai iri ɗaya. Tana tsaye Sakina tana yafa mata mayafi mama ta shigo. Suna haɗa ido kawai suka fara hawaye a tare. Sakina wadda ita ma ta ji idonta ya ci ciko ta ce, "Mama, don Allah ku daina." Sai kuma ta fara kuka ita ma. Haka Ummu ta shigo ta same su, ita ma tana ganin su ta hau kuka. Da kyar ƙawayensu suka lallashe su aka ɗan yi musu hotuna, suka yi abin da ya kawo su suka juya suka fita. Sai da aka sake gyara Hudan da Sakina makeup ɗinsu. Allah ya so mai makeup ɗin bata riga ta tafi ba. Ana gama mai makeup ɗin ta fara haɗa kayanta. Ana shirin tafiya kiran Awal ya shigo wayar Sakina. Ta so ta ki ɗauka, amma sai kawai ta daure ta ɗauka albarkacin biki. Don ta lura ya fi kowa zaƙewa. So dole ta san sai ta haɗu da shi one way or the other. Sannan ta lura da yadda shi kuma Arshad ɗin ya sakar mai komai. Kamar ma ya manta da abin da ya mishi akan Jalila. A ƙasa ranta kuma sai ta ce ko da yake ba a shiga tsakanin 'yan uwa dama. Blood is thicker than water. Da wannan tunanin ta ɗauki waya ta kara a kunnenta tare da faɗin assalamu alaikum. Yana zaune cikin motar shi, a hankali ya lumshe idonsa da jin muryarta. Sai da ta cire ran zai yi magana tukunna ta ji a hankali ya ce Sakina. Da sauri cikin faɗa ta ce menene? Dan jikinta ya fara mata abin da yake mata a duk lokacin da suke tare, wanda ta tsani hakan fiye da tunani. Ya yi murmushi kafin ya ce mun iso, ku fito mu wuce ko? Bata ba shi amsa ba ta kashe wayar. Bayan kamar minti 10 haka suka fara fitowa. Dan da suka fara fitowa kamaraman da mai bidiyo coverage suka ɗauka. Sakina da ƙanwar Ashraf saurayin Sakina da Hudan su ne suka fito a ƙarshe. Motocin a jere tun daga farkon layi har zuwa ƙarshe. Gaba ɗaya irinsu ɗaya baƙaƙen Benz. Sai ta tsakiya wadda aka ɗora wata 'yar ƙaramar peach ɗin fulawa a gaban gilas ɗin ce kawai ba baƙa ba. A maimakon hakan ita fara ce, ta sha tint. Amma ita ma ƙirar ragowar motocin ce, kawai kalar ce ta bambanta. Kana gani ka san ita ce ta amarya da ango. Don haka su Sakina da suka rako su suka nufi motar da ita. Suna zuwa bakin motar Ashar ya sa hannu ya buɗe sit ɗin baya inda yake zaune ta gefe. Wata zazzafar suit ce a jikinsa fara, hatta necktie ɗin shi white ne da takalmi. Sai wani ɗan ƙyalle da ya ɗaura a jikin hannun shi na suit ɗin ɗan mitsitsi peach. Lokacin da ya ce mata kar su damu ya gama mata oda da haɗa komai na kayan da za su yi amfani. A ranta ta gama ayyana ba wani kyau za su yi ba, dan ta yi tunanin maza ba su iya zaɓe ba. Amma yau ta tabbatar da Arshad ƙarshe ne wajen zaɓe, haɗa kaya da kala. Murmushi Sakina tai kafin ta ce ango irin wannan kyau haka? Ya yi ‘yar dariya sannan ya ce ai ban kai ki ba, kanwa amarya. Yana mata magana idanun shi na kan Huda. Da kyar ma ya amsa gaisuwarta ita da ƙawarta. Lura da Sakina ta yi hankalin shi baya kansu ya sa ta saka mashi Hudan a mota ta rufe. A ranta tana faɗin gatana sai ka cinye ta da kallo. Tana ɗan murmushi. Ba dan hancinta ya jiyo mata ƙamshin turaren Awal ba, da babu abin da zai hana ta afkawa kanshi idan ta tashi juyowa don barin wajen. A hankali ta ɗan jiyo jin ƙamshi da mutum a dab da ita. Suna haɗa ido kuwa ta zabga masa wata uwar harara. A wajen ƙanwan Ashraf kawai ya samu gaisuwa. Bai damu ba ya amsa ta, kafin ya juya ga Sakina ya ce kin yi kyau over. Ya ɗan yi mata alamar perfect da hannunsa yana murmushi.
Shi ma farar suit ce a jikinsa da ɗan ratsin black, ya yi masifar kyau. Sai dai askin da ya yau ɗin ne ya ɓata mata rai. Ya sa hannu ya buɗe gaban motarsa kafin ya ce bismillah, yana kallon ta har lokacin da murmushi akan kyakkyawar fuskarsa. A hankali ta ɗauke idanunta daga kan shi. Dama tun ɗazu da ta sunkuya suna magana da Ashad, ta gan shi zaune a mazaunin direba. A tunanin shi za ta yadda ta zauna kusa da shi kenan? Tab, ai ko hauka take ba za ta yadda ta zauna kusa da shi ba. Ita take ƙoƙarin ganin ta kauce mishi ta kowace hanya. Ko ba komai Ashraf ma yana jiranta tare za su tafi. Da wannan tunanin ta kamo hannun ƙanwar Ashraf ɗin ta saka ta a cikin gaban mota ta rufe ta yi gaba abinta. Gwiwa a sace Awwal bita da kallo har ta isa inda mota Ashraf ɗin take a can gefe. Ba ma a cikin convoy ɗin nasu ba ta shiga. Da kyar ya iya daidaita kanshi ya juya ya je ya shiga ya kunna motar da har an fara yin gaba. Suna isa inda za a event ɗin ya buɗe motar shi ya fito. Sai hotuna ake ɗauka amma shi bai damu ba, neman ta kawai yake. Ganin ba ita ba dalilin ta yasa ya zaro waya ya hau kiranta. Kowace mota ta ƙaraso har ta masu ɗaukar hoto amma tasu bata iso ba. Ashad ne ya ɗan kira sunan shi, don haka ya juya. Da hannu ya fito shi, yana zuwa ya ce ana ta hoto babu kai, me kake nema ne? Dan murmushi kawai ya tsaya aka yi musu. Daga nan aka fara ƙoƙarin shiga cikin hall. Ƙawayen amarya a baya, abokan ango a gaba. Awal da Jamil su ne dab da ango da amarya, don su ne suka saka suit kamar ango. Ragowar mazan kowa kayan shi ya saka. Shi dai Awal har aka shiga ciki ba shi da nutsuwa. Da haka amarya tana zama ya juya ya fita yana cewa Jamil ya jawabin da shi ne zai yi, yana da uzuri. Arshad bai yi mamaki rashin ganin Aima da Aslam a wajen ba, amma tabbas ran shi ya sosu. Baya son ɓata wannan ranar ta musamman, don haka kawai sai ya basar ya ci gaba da hulɗa gabansa. Tsarin wajen ba ƙaramin haɗuwa ya ba. Tebur ne da kujeru uku aka zagaye wajen guda 20. Sai can wajen sit ɗin amarya da ango gefen dama da hagu, su kuma akwai kujeru goma goma da dogon tebur. Alamun nan ne wajen zaman manyan abokai, don har ma sun je sun zazzauna. Mata masu anko, maza kuma waɗanda suka zo tare. Kwata-kwata abokan da suka tara a wajen ba su fi 20 ba. Cool music ne yake tashi ba wata hayaniya. Cocktail ne da cake da sweet da hot chocolate da kuma menu mai ɗauke da abubuwa daban-daban akan tebur ɗin. Sai waiters a gefen tebur ɗin a tsatsaye su wajen 30 da uniform. Duk abin da kake buƙata sai ka kira ka gaya musu a menu ɗin sai a je a kawo maka in ka gama su ɗauke. Bayan kamar minti 20 da fitar Awal, motar su Sakina ta shigo wajen. Ran shi a mugun ɓace ya ƙarasa inda motar take. Bai wata wata bai sa hannu ya buɗe ɓangaren ta ya kamo hannunta ya fito da ita. Da kyar ta iya tsayuwa, ta gyara mayafinta wanda yake ƙoƙarin zamewa. Ko lura da gai ɗin da ya fito shi ma ya zagayo inda Awal ɗin yake bai yi ba, ya fara magana. Ina kuka tsaya? Kin san mintunan ku nawa kuwa? Kusan minti 30 fa kowa ya ƙaraso ban da ku. Ina kuka biya haka? Ya ƙarasa magana cikin tsananin ɓacin rai kamar wani ubanta. Kallon shi kawai take. Sai da ta bar shi ya kai aya tukuna ta fara ƙoƙarin wuce shi ba tare da ta ce mai ufan ba. Da farfasa zuciyar shi ke yi ba ɗan kaɗan ba. Da haka cikin zafin nama ya sake sa hannu ya finciko ta ya dawo da ita. Cikin rashin sa'a ta bugu da jikin motar. Da sauri Ashraf ya ƙaraso inda yake jiyo da shi ya cikume wuyan rigarsa. Cikin tsananin ɓacin rai ce, me matsala ka ne wai kai? Who the hell are you? Ai iya sani na ba ta da yaya. Kawai sai ka fito ka fara wa mutane hauka? Ka gode wa Allah ni ba mahaukaci ba ne irin ka. Don wallahi da sai na gyara maka zama a wajen nan. Ya ƙarashe magana yana saka mishi kwala da ƙarfi. Awal ya taso kenan yana shirin yin magana a zafafe. Idanuwan shi suka sauka akan Sakina wadda ta fara hawaye. A take ji duk jikin shi yayi sanyi. Duk lokacin da ya tura ta jikin mota, har yanzu bata motsa ba, tana nan a yadda take. Sai dai hawaye da ita kanta ta rasa na menene waɗanda suke zubowa akan kuncinta. Kamar an tsoma shi a ruwan sanyi haka ya ji. Ya kasa motsa, zuciyarsa na dukan uku uku. Gashi ta ƙi yarda ta kalli inda yake. A hankali Ashraf ya ƙarasa inda take fara yin magana da Awal baya jin me yake cewa. Goge hawayenta ta yi ta gyara tsayuwarta. Sannan Ashraf ɗin ya buɗe bayan motar ya ɗauko ƙaton kek ɗin da suka tsaya karɓa. Daga nan suka zo suka wuce shi ba tare da sun ce mishi komai ba. Sam ya kasa motsi, ya kasa yin komai. Kawai iya hawayen da ya gani daga idonta ne ya kashe mishi gwiwa, ya sanyaya mishi jiki. Ya fi minti 10 a wajen, kafin da kyar ya samu ya wuce ciki. Yana zuwa ya nemi waje ya zauna. Babu abin da ya iya ci a wajen, yana nan zaune a wajen shi kaɗai, amma hankalin shi yana kan Sakina.
wadda ita ma ya lura ba ta da sukuni. Ga Ashraf a gefenta wanda yake jin kamar ya je ya rufe da duka. Sai wani shishshige mata yake. Su ‘yan matan wajen a tunaninsu tsabar kyau da haɗuwarsa ne yasa yake tashan ƙamshi ya ƙi shiga mutane. Ba su san shi kuwa zuciyarsa ce take shirin tarwatsewa ba. Gashi an ƙi a tashi daga wajen. Sai wajen bayan awa 2 tukunna aka ce amarya da ango su yanka kek. Bayan sun yanka, Huda na ƙoƙarin durƙusa ta bashi, ya saurin taro ta ya karɓa. Shi ya durƙusa ya bata. Ai ko aka hau tafi ana ta videos da hotuna. Daga nan masu gift suka shiga badawa, aka yi addu'a aka tashi a kan lokaci. Already Awal ya daɗe da koma cikin mota, su kawai yake jira. Suna fitowa kowa ya fara kama gaban shi. Bai yi tunanin Sakina za ta shigo motar ba. Da haka ya fara ƙoƙarin tada motar bayan su Huda sun shigo. Arshad ne ya ce, "Wait Awal, bara mu ɗan jira Sakina." Yana juya ya ga sun yi sallama da ƙawarta da wanda ya gansu tare sun tafi. Sai da ta ga wucewarsu tukunna ta zo ta shiga. A lokacin ita kaɗai ce ma ta rage a harabar wajen. Har suka isa gidan su mama bai ko kalli inda take ba. Motar shiru, sai hirar su Arshad da suke yi ƙasa-ƙasa, ba wanda yake jin me suke cewa. Sallama Sakina ta da Arshad, wurin kuma ta cewa Awal sun gode. Daga nan Arshad ya dawo gaba, su kuma suka wuce cikin gida. Dad, Mommy, Grandma, Aslam, Arshad, sai Aima. Kawai Grandpa ya buƙaci gani. Tunda a ganin shi ya riga ya cire Dad da Abba da su Hudan a cikin zuri'a shi. Mami da Mamu kawai suka tarar a falon, da Ummi kusan a suma ma aka kawo ta. Shi yasa Grandpa ya kira dakta, aka yi ɗakin Grandma da ita, don ba ta taimakon gaggawa. Ayama na shigowa da suka haɗa ido da Mami sai ta kanta da gudu ta rungume ta kawai ta sa kuka. A hankali Aslam ya je ya gaida Grandpa, tukunna ya dawo wajen su ya gaida su, yana mai shafa kan Aima alamun lallashi. Haka ita ma Momi bayan ta je ta gaida Grandpa ɗin ta dawo wajen su. Gaba ɗaya hankalinsu yana ga Aima. Wani abin mamaki kwata-kwata ba su lura da Momi ba, har sai da murya ta kai wa dodon kunnensu da ran mikiya. A firgice dai su biyun suka ɗago suna kallonta. Ita ma su take kallo da murmushi akan fuskarta, musamman ma Mami, wadda bakinta yake rawa ta kasa furta uffa. Mom na shirin yin magana Grandpa ya gyaran murya. Nutsuwa suka yi suka mai da hankalinsu kan shi bayan sun ɗan gyaggyara zama. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Ina Muhammad?" A hankali cikin girmama Aslam ya ce, "Yana wajen event ɗinsu, an fara yau." Da mamaki Mom da Mami suka kalle shi. Suna shirin yin magana suka ji Aslam ɗin ya sake cewa, "Ni da Aima ma da yanzu za mu wuce. To kuma sai kiran ka ya riske mu." "Call him, ka ce ya bar duk abin da yake zo yanzun nan," cewar Grandpa. Aslam ya ce, "Grandpa, please." Cikin ɗan faɗa-faɗa abin da bai taɓa yi masa ba, ya ce, "Call him now." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Okay Grandpa." Sannan ya zaro wayar shi ya hau kiran Arshad. Har ta tsinke ba a ɗauka ba, ya sake kira nan ma ba a ɗauka ba. Zai kira a karo na uku Grandpa ya ɗaga mishi hannu ya ce, "Leave him." Daga nan ya fara magana. Wata 2 da ya wuce, Adama, Rukayya da Zainab sun yi wa wannan familin babban laifi wanda hakan ya kai ni ga yanke hukunci a gare su mai tsauri. Dalilin tara ku a nan da nan shine, ina son in ja muku kunne ne akan magana ta riga ta wuce. Mazajen su Adama da ita Ummi ba sa kusa. Don haka kai Yahaya, kai ne zaka sanar da saƙona a gare su. Ba na son ko da wasa in ji makamanciyar maganar nan ta sake tasowa. Sun yi laifi kuma an hukunta su, magana ta mutu. Duk kuma wanda ya ƙetare umarnina ko a fuska ya nuna musu wani abun, zai gamu da fushina tabbas. Su yi kar su ga wai ba sa tare da ni. Muddin suka yi wani abu da bai kamata ba ga matayensu, to tabbas zan yanke musu hukunci mai tsanani. Ka gaya musu haka. Ku kuma, ya juya kan su Mami, wannan hukunci da na yanke muku na tsawon wata 2 ba komai ba ne. Ku ƙirga azaba sau 20, to tabbas ita za ku fuskanta muddin kuka bari na ji wata matsala daga gare ku. Sai magana ta biyu. Duk da Muhammad ya ɓata min rai a yanzu, hakan ba zai sa in canza abin da na shirya ba. A kwanaki ya yi laifi wanda ya kai ni ga rage mishi matsayi. Awal ma haka. To yanzu alhamdulillah, na ga progress da ci gaba a tare da su. Don haka ranar Monday, Awal ba don halin ubansa ba sai don ƙwazon shi zai koma assistant MD, tunda Aslam ne MD a yanzu. Shi kuma Muhammad ya koma matsayin shi na treasurer. Insha Allah nan da shekara ɗaya za a fidda wanda ya cancanci a mallaka MT gaba ɗaya ta UK da ta Abuja da kuma ta nan Kano a tsakanin su uku. Yahaya, in Zainab ta warke ka miƙa ta gidan mijinta inda ya ƙaura ya koma.
Amma yanzu ka fara kai Adama tukunna ta samu ta huta. Mami, ke ma ki wuce ɗakinki. Allah ya ba mu alheri. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya shiga ɗakin shi. Ɗakin ya ɗauki shiru, da kyar mami ta iya miƙewa don jikinta babu energy. Ta isa inda momi take, tana zuwa kawai ta faɗa jikinta ta fashe da kuka tana faɗin, "Alhamdulillah. Na ji daɗin ganin ki a haka, ‘yar uwata. Alhamdulillah, alhamdulillah." Ita ma mom ta rarrafa ta yi inda suke. Ba yabo ba fallasa ta ɗan rungume momi kafin ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya." Ba wadda da ya ƙura a idanu irin mami. A hankali ya ce musu, "Ku taso mu tafi kawai." Sannan ya miƙe. Ai mace ta je kansa ta taya su miƙewa, don ko kuzarin kirki babu a jikinsu. Duk sun yi baƙi, sun rame, sun koɗe, sun ƙanjame. Banda kuka babu abin da take. Aslam ko tare suka tafi da momi kamar yadda suka zo tare. Dad kuwa sai da ya fara kai mami gida, ita da Aima, tukunna ya wuce da mom don ya kai ta sabon gidan da su Abba suka koma. Bangaren Daddy ya shiga tana biye da shi a baya. A zaune suka samu daɗin a falon ƙasa yana shan kofi, suit ɗinsa a jikinsa, ko takalmi bai cire ba. Da alama yanzu ya dawo daga aiki, don ga suitcase ɗinsa nan a gefe. Sallamar Dad ce ta jawo hankalin shi gare su. Ya miƙe yana ɗan murmushi da muryar shi da ke nuni da a matuƙar gajiye yake, ya ce, "Yaya, ina wuni? Ai da ka kira ni na zo." Muryar shi ta maƙale sakamakon ganin mum wadda ta fito yanzu daga bayan yayan nashi. Ya sauke ajiyar zuciya yana kallonta. Rabon shi da ita wata ɗaya kenan. Tun zuwan shi na ƙarshe da ya je ta yi ta kuka, ya yanke shawarar sai dai ya kira polis ɗin ya haɗa su don ba zai iya jure ganinta a wannan halin ba. Murya ta ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. A hankali ya ji ta ce, "Ina wuni?" Ya jinjina kai kafin a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Sannan ya koma ya zauna, ya shiga gaida Dad wanda ya nemi waje shi ma ya zauna. A ƙasan kafet momi ta zauna tana sunkuyar da kai. Tausayin tafar zuciyar mijinta dan ya hango tsantsan nadama da shiryuwa a matar tashi. Dama can ya san sharrin sheɗan ne. Babu abin da ya faɗa ga mashi hankali irin baƙi da lalacewa da ta yi. Insha Allah nan da kwana 3 zai shirya masa fita, su je a yi mata makeup. Muryar Dad ce ta katse shi, jin yana cewa, "Abba ya dawo kuwa? Ina son ganin ku ne tare." "Eh to, I don't think so, but bara in kira shi." Daddy ya faɗa yana mai zaro wayar shi daga aljihun wandonsa. Da kyar ya iya kaiwa 2 yau a waje. Duk da tarin ayyukan da suke a kan shi, haka nan ya baro su birjik ya dawo gida. Yana ɗaki shi kaɗai, sallah kawai yake iya fita ya yi. Anya bai yi gaggawa aure da Huda ba kuwa? Kar ya je garin gudun ɓata wa yaya da Daddy rai ya cuci kansa fa. Bai daɗe da saninta ba, amma har ya ɗauke ta ɗungurugum ya ba wani. Kuma ba ma a Kano kusa da shi ba da kowane lokaci ya so ganinta za su zauna. A UK za su zauna. Sai bayan shekara 4 ko 5 tukunna za su dawo. Da ƙarfi ya sauke ajiyar zuciya. A ransa ya raya zai nemi alfarma a wajen Arshad a kansa ɗan zauna a gida na wani lokaci, ko da a ce duniya za ta yi masa kallon uba wanda ya fi kowanne son kai. Tsaki ya ja, tana da ya Arshad ɗin ya biya maƙudan kuɗaɗe na kwas ɗin da zai yi da kuma karatun da Hudan za ta fara. Yana wannan tunani ya ji kira ya shigo wayarsa. Ya ɗauka ba tare da ya kalli sunan ba ya amsa, ya kara a kunne. Sai da Daddy ya ce, "Abba," tukunna ya fahimci wane ne. Da haka ya gyara zama ya ce, "Ina wuni, ya aiki?" Amsa Dad ɗin ya daga nan ya ce masa ya zo ya same su, ga Dad yana son ganin su. Okay kawai ya ce, sannan ya kashe wayar. Ya miƙe ya fice jikinsa duk a sanyaye. Ko mintuna 4 cikakke bai rufa ba, ya ƙarasa falon. Waje ya nema ya zauna, suka sake gaisawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Dad ya faɗa masa saƙon Grandpa. Shi Abba har ƙasan zuciyarsa ya ma manta da wata halitta wai ita Ummi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ya koma ya kwanta da kansa a jikin saman kujera ba tare da ya ce da su komai ba. Da in ya ce wa Dad zai iya yin abin da Grandpa ya ce a yanzu, to gaskiya ƙarya yake. Sai dai maybe ko nan gaba. Mom ce ta katse mishi tunanin shi ta hanyar cewa, "Abba, ina mai baka haƙuri game da kuskuren da muka aikata maka. Bisa ga biye wa son zuciyoyinmu. Ka yafe mana dan Allah." Ce sai a lokacin ma ya gane ita ce a wajen. Sai kawai ya miƙe ya ce wa su Dad, "Bari in je. Ina so in je in sha magani in ɗan kwanta, kaina yana min ciwo. Sai da safe." Daga nan kawai ya nufi hanyar fita. Inda a ce mom ta san tunzura shi ɗin da maganar ta yi, da ba za ta soma ba. Kawai wani sabon haushi ne ya sake lulluɓe shi. Hudan ta kai shekarun da zai iya aurar da ita, amma a dalilinsa yana jin kamar bai yi abin da ya kyautu ba, Akan abin da ya san shine farin cikinta. Ya kamata a ce yana taya ta murna, yana supporting ɗinta 100%. Amma saboda su, gashi har yana son ya aikata abin da za a ga yayi wauta, kuma ya san in ba da kyar ba, sai yaya za su iya jin haushinsa, wanda hakan abu ne da bai taɓa faruwa ba. Dadi yana shirin yin magana da sauri da ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Har Abba ya fice babu wanda ya ce komai. Yana fita shi ma Dad ɗin ya miƙe, ya yi musu sallama ya fice.
Kai, amma ban ji daɗin fitowa waɗannan matan daga prison ba. Maimakon a bari sai an gama bikin nan? To Allah ya sa ka su watsa a garin ƙasa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum